Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Walaƙad ra'ahu nazlatan ukhra." Wannan domiri yana komawa ne zuwa ga mala'ika Jibril inda Sidratul Muntaha. Allah ce manzo Allah ya sake ganin mala'ika Jibril a wani masauki daban. A ina? Inda Sidratul Muntaha. Amma dan bida'a zai ce ma manzo Allah ya ga Allah. Dan bida'a zai ce ma a'a, da Allah ake, manzo Allah ya ga Allah. Allah na gaya magana, kai kana jara wa Allah magana. Mafin gaskiyan zance ita ce manzan Allah bai ga Allah ba, kuma ba a taba ganin Allah sai ranar tashi alkiyama, kuma ba a ganin Allah a filin kiyama sai cikin gidan aljanna. Kuma arne baya ganin aljanna, arne baya ganin Allah, mushriki baya ganin Allah, ba majuse baya ganin Allah, ba nasare baya ganin Allah, sai ka mutu kana da tauhidi akan sunna Annabi Muhammad. A ranar zaka ga Allah kuru-kuru, amma a gidan aljanna. Ba a ganin Allah. Annabi Musa ya roki ya ga Allah, da ya yi magana da Allah ya ji daɗi, ya ce, "Rabbi arini anzuru ilaik." Allah, bari in ganka, ina jin daɗin magana da kai. Allah, fidda labule in ganka. Akwai wanda ya yi magana ya ce Annabi Musa ya san ba ga Allah, amma ya roki Allah a ga Annabi ya Musa ya san an ga Allah, ya yi a ga Allah, shi yasa ya roki Annabi Musa. Kar kai karya a kansa. Babu annabi da zo roki Allah abin da ya san bai yi, saboda rokan Allah abin da ka san bai yi sabon Allah ne. Annabi Musa ya roki Allah ya ga Allah. Allah ce mai lantarani, bai ce latarani, ce lantarani, ba ka taba gani na inda duniya ne. Amma in kana musu baka gane ba.
ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني.
Ka koma ka kalli wancan dusin, inda dusin ta tabbata a matsayinta daba da ganin hasken yasan Allah, to lokaci akwai dama ka gani. Annan Musa na waiwaya yana kallon dusin, dusin ta faffashe, ta narke, ta zama toka. Nan atake Annabi Musa ya suma, yana tashiwa ya ce, eh, ya ce sarki ya tabbata ga Allah, sarki ya tabbata ga Allah. Ba a ganin Allah a duniya, ba a taba ga Allah a duniya, babu mai karama da zai ga Allah a duniya, babu wani shaihi da zai ga Allah, babu wani mai ilimi da zai ga Allah. Ganin Allah sai gidan aljanna, kuma masu ganin Allah sai mazowan tauhidi. Ba mushriki da zai ga Allah kiyama. Al'umma Annabi Muhammad, maganar mu ta ƙarshe, akwai wata cece kuce da ke yawo shekaran jiya zuwa yau. Wata cece kuce ne yana buƙata a wayar da al'umma, saboda muna da karnuka waɗanda ke kan kofofin jahannama suna da'awan al'umma sai an saka su jahannama. Allah kai mana kariya da wayannan, ku ci amin. Allah kai mana kariya da wayannan, ku ci amin. Allah kai mana kariya da wayannan, ku ci amin. Mutum zai ce akwai shehi da ya ga manzan Allah kuru-kuru, ga shiga manzan Allah, ya kafa dalili da cewa manzo Allah ya ce man ra'ani fil manami faqad ra'ani fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi. Haka ne manzo Allah ya faɗi, amma ba irin fahimtanka ba. Manzo Allah ce duk wanda ya ganni a mafarki to ni ka gani, saboda shaidan bai ya kamanta kanshi da ni. Manzo Allah ce wanda ya ganni a mafarki fasayarani fil yaqza, to zaka ganni a falke. Eh, haka ne, amma ba a duniya ba. Ba a duniya zaka ga manzo Allah a farke ba, sai ranar tashi alkiyama, sai ranar tashi kiyama. Manzo Allah ya bar duniya, ya bar duniya. Wayanda suka ga manzo Allah sun ga manzo Allah, su ne sahabban Annabi Muhammad. Wayanda suka ga sahabbai ba su ga manzan Allah ba, su ne tabi'ai. Amma wani kato, don wani karamansa, don wani menenansa, don wani rawaninsa, a ce ya ga manzan Allah, karya ne. Duk wanda ya imani da wannan, mai shi ya fita cikin garken musulunci. Wannan ba gaskiya ba.
Amma wanda zai ce ma na ga manzo Allah a mafarki, malamai suka ce yana bukatar a binciko wannan mutum ya yi bayani ta wani hali ka ga manzo Allah, ya siffan manzo Allah yake. Saboda an san siffan manzo Allah, an karanta siffan manzo Allah, an ga yadda manzo Allah yake. Akwai wani kato da ya ce ya ga manzo Allah mafarki, aka ce da wa ya kama? Ya ce ya kama da tsohon tela da ke bayan gidanmu. Kai sabon raina hankali, ka rasa wanda za ka kamanta manzo Allah da shi sai tsohon tela da ke bayan gidanku. Anya kai manzo Allah ka gani? Ka ci kuɗin tela ne yana biyo ka mafarki kawai, shi kenan. Shi sa jama'a, ku waye wa ku waye cikin musulunci, kar mu yadda a wautar da hankulanmu. Kuma wallahi mutum ya yi kaɗan ya wautar da hankulanmu. Duk wai dalili za a nemi a je kaza, littafi kaza, karya ne. Sai dai abin da ya fito daga cikin Alkitabu wa Sunna da kuma maganganu as-salafu salih, waɗanda suka danganta maganganunsu kuma zuwa ga Alkitabu wa Sunna. Amma duk wani tatsuniya, ilimin khawariq, ilimin nujumu, ilimin kaza kaza, ai abin ba ganewa sai ka kai wani martaba. Wani ilimi ne ba gane sai ka kai wani martaba? Kur'ani ya fi kowane ilimi duniya. An haddace? Ga yara shekara 7, shekara 7, 8 an haddace Kur'ani. Ku iliminku ne kawai sai an kai wani wuri sannan a samu karaman sanin wannan. To yana bukatar mutane su gane, wallahi zamanin da muke ciki, duk wanda baka kama sunna da gaskiya ba, ka waye gari kana sallah amma kai arne ne. Domin yau ana wasar da ilimi kan a ko'ina. Kaga wani na kowa yana magana, ka doke shi abin da ke faɗi gaskiya ne, ka je kana bi kawai, ashe ka fita musulunci. Kowa ya gane wanga zamani ne. Allah Ta'ala ke cewa: ya ayyuhal ladhina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum. Kowa ya sani, ka binciki imaninka, ka tabbata kan sunnanka, kar ka zame, kar ka razana, kar ka yadda wani ya fidda kai kan tafiyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka kama sunnan manzo Allah, ka yi alfahari da sunnan manzo Allah, ka buga kirji da sunnan manzo Allah. Duk abin da annabi ya ce mu yi, wallahi ko ranmu ya ce mu cire, sai mun cire. Ko silara manzo Allah ya ce mu fito, wallahi sai mun fito silara. Amma duk abin da zaka kawo, komin kyawun shi, komin darajar shi, komin walawan shi, in dai daga bakin shehinka ne, bakin wani kato ne, ba wurin manzo Allah bane, ko ya yake, wallahi ba za mu biya ba. Wanda aka aiko mana sai wa? Sai Annabi Muhammad. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ne, ka ba mu ikon bin gaskiya. Ka nuna mana karya karya ne, ka ba mu ikon nisanta da karya. Ya Allah, mun roke ka, kar ka hada mana gaskiya da karya mu rasa wanda za mu bi. Allah ka kira mana imaninmu. Allah ka kiyaye mana imaninmu. Allah ka kiyaye mana tsoron Allah mu. Ka tabbatar da mu kan sunnan manzo Allah. Ya Allah, ka kare mu da bid'a da shirka, ka kare mu da kafirci, ka kare mu da ainihin shirka da bid'a, ka kare mu da kafirci. Ya Allah, mun roke ka, talauci ya kusa ya kai al'umma ga hallaka. Allah ka kare mu. Allah ka azurta mu.